Abuja ta yanke wa tsohon ɗan majalisar tarayya hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 5. Gwamnatin jihar Kebbi ta dakatar da wasu hakimai uku a jihar. Jami'an soja a Plateau sun kama mutanen da ke da hannu a hallaka mutane a jihar. Kotu a Legas ta yanke wa wani fasto ɗaurin rai da rai bisa zarginsa da yi wa mabiyansa fyaɗe. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da muke tafe da su. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 15 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Kotun Ƙoli da ke Abuja ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke wa tsohon ɗan majalisar wakilai Faruk Lawan hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 5 sakamakon kama shi da karɓar cin hancin dala 500 daga hannun wani ɗan kasuwa kuma shugaban kamfanin Zenith Petroleum and Gas Limited, Femi Adetola. Alƙalin kotun mai shari'a Joy Okoro ya yanke hukuncin ne a yau Juma'a a kamar yadda mai shari'a Tijjani Abubakar ya karanto, inda kotun ya tabbatar da hukuncin kotun baya. A yayin yanke hukuncin, kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin Okoro ta ce ɗan majalisar ba shi da wasu ingantattun hujjojin da ya gabatarwa da kotun. Ɗaukaka ƙarar da ɗan majalisar ya yi ya nemi da kotun ta ƙoli ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar wanda ta yanke masa tun a ranar 24 ga watan Fabrairun 2022. Tun a shekarar 2021 kotun ta bayar da umarnin tsare tsohon ɗan majalisar, inda kuma a shekarar ta 2022 kotun ɗaukaka ƙara ta yanke masa hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 5 akan zarge-zarge biyu daga cikin ukun da ake yi masa. Daga cikin zarge-zargen sun haɗa da cin hanci da rashawa da gwamnatin tarayya ke yi masa. A nan kuwa, gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya bayar da izinin sallamar hakimai uku a ƙananan hukumomi uku na jihar. Shugaban hukumar kula da ayyukan ƙananan hukumomi ta jihar, Alhaji Mansur Shehu ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai. Shehu ya ce gwamnan ya bayar da umarnin sauke hakiman ne bisa zarginsu da aikata rashin ɗa'a da sauran wasu laifuka uku da ake tuhumarsu da shi. A cewarsa, matakin ya yi daidai da tanadin kundin dokokin ma'aikata a gwamnati. Daga cikin hakiman da aka tsige sun haɗa da Alhaji Tukur Aliyu da ke ƙaramar hukumar Shuru da Alhaji Lawal Yakubu, hakimin ƙaramar hukumar Arewa ta jihar. Sai Malam Ahmad Sani da ke ƙaramar hukumar Dandi. Dukkan hakiman da aka sallama daga bakin aiki na ƙarƙashin masarautar Gwandu a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da kama wasu mutane uku da ake zargin su da satar dabbobi 48 a cikin ƙananan hukumomin Kiyawa da Babura a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Ali Ahmad Abdullahi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Alhamis a hedkwatar hukumar da ke garin Dutse a jihar ta Jigawa. Kwamishinan ya ce an kama mutanen ne a yayin wani sumame daban-daban a jami'an su suka kai a ranakun Litinin da Talata. A cewar kwamishinan, biyu daga cikin mutanen ana tuhumar su ne da haɗa baki da wani mutum wajen sace dabbobin wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 1.3. Har ila yau kwamishinan ya ce daga cikin mutanen an kama mutum ɗaya da dabbobi 22, yayin da sauran biyun aka kama su da 26.
Kwamishinan ya ce an shigar da ƙarar sace awakin ne tun a ranar 22 ga watan Janairun da muke ciki, inda kuma rundunar ta duƙufa da bincike har ta kai ga ta gano mutanen. Ahmad ya ce bayan sun kammala bincike a kansu za su gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma karanta labaranmu a matashiya.com ko ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Ina 'yan mata 'yan kwalisa, amare masu shirin shiga daga ciki, zawarawa, kai har ma da tsofaffi. In dai magana ake ta gidan kamshi, maza ku garzayo shagon Almubarak da ke cikin kasuwar baje koli a Kanon Dabo. Sun tanadar muku nau'ikan turaruka daban-daban na wuta da kuma na sawa a jiki, wato humra. Ba iya kamshi kaɗai suka tsaya ba, suna gwangwaje amare da nau'ikan sirrika daban-daban wanda za su rikita ango da sihirtaccen kamshin su. Ina masu fama da matsala ta sanyin mara, ku garzayo shagon Almubarak, daga ranar matsalar ku ta ƙare. Akwai nau'ikan magunguna daban-daban wanda idan kun zo za ku same su, kama daga jigida ta mata, nau'ikan gumba kala-kala da sauran abubuwa da ya shafi mata. Ba iya mata kaɗai suka tsaya ba, ina maza da suke fama da matsalar rashin kuzari ko kankancewar al'aura tare da sanyin mara, maza ku garzayo shagon domin ku samu naku a farashi mai sauƙi. Suna nan a kasuwar baje koli, za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya 08035637720. Almubarak gidan ƙanshi suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Rundunar masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Rundunar sojin Operation Safe Haven ta samu nasarar kama mutanen da ke da hannu a harin ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau. Jami'in yaɗa labaran rundunar James Oya ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin na X a yau Juma'a. A cewar sa, duk da dokar hana fita da gwamnatin jihar ta sanya na tsawon sa'o'i 24, sai da mutanen suka shirya yadda za su kai hare-hare a ƙaramar hukumar. Bugu da ƙari, jami'an sun kuma ƙwato makamai daga hannunsu, ciki har da bindiga ƙirar AK-47, bom da sauran wasu makamai. Rundunar ta ce hare-haren ɓata garin ya haifar da mummunar asarar rayuka, gidaje da dukiyoyin al'ummar jihar. Rundunar ta ce jami'anta za su ci gaba da ƙara ƙaimi domin ganin ta ci gaba da kama masu laifi tare da daƙile ayyukansu a faɗin jihar. A nan ma jami'an sojin Najeriya sun hallaka wasu 'yan ta'adda uku a cikin ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba. Mai magana da yawun rundunar soji ta shida, Laftanar Olabende Oni ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Kakakin ya ce jami'an sun samu nasarar ne bayan bayanan sirri da suka samu akan 'yan ta'addan a sansaninsu da ke garin Tibi a jihar. Oni ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu jami'an na ci gaba da gudanar da ayyukansu don tabbatar da zaman lafiya a jihar. Kazalika ya ce jami'an sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu, babur ɗaya, harsasai da sauransu. Daga ƙarshe Oni ya ce kwamandan rundunar ya yaba wa jami'an bisa nasarar da suka samu a kan ɓata garin, inda ya ce rundunar za ta tsaya tsayin daka don tabbatar da kawo ƙarshen 'yan ta'adda a jihar da ma sauran masu aikata miyagun laifuka. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tare da na karanto nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.